Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da kuwa wannan safiya a cikin shirin Kanin Jaridu daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma, mita 94.7 zango na FM. Yau muna 12 ga watan Safar shekarar 1442 bayan hijira, daidai da wato 30 kenan ga watan Satumbar 2020 miladiya. Kamar yadda mai sauraro ya sani, shirin Kanin Jaridu shiri ne da yake zakulo muku labaran da jaridun ƙasar nan suka wallafa, inda gefe guda muke gayyato ƙwararru masu fashin baki domin mu tattauna da su akan wasu labaran da muka karanto. Sunana Shafa'atu Sa'id Karaye, wacce zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Kuma kai tsaye ina tare da manyan bakin, akwai abokin aiki Yayi Bala Kabara, ai sallama da masu sauraro.
Masu saurare, salamu alaikum.
Akwai kuma Ismaila, wato Ambasada Ismaila, a yi sallama da masu sauraro.
To jama'a, assalamu alaikum.
To ina kafin da baku damar yin tsokaci, bar makaranto wasu daga cikin labaran da muke ɗauke da su a wannan safiya, inda muke ɗauke wato ɗauke da jaridu daban-daban. Akwai jaridar Daily Trust, akwai jaridar The Punch, akwai jaridar The Guardian, akwai jaridar The Sun da dai sauransu. Akwai labarin da ke cewa gwamnatin jihar Kano ta naɗa kwamiti wato mai mambobi 10 kenan wanda za su gudanar da aikin ɗaga likafar makarantun Islamiyyu da na tsangayu a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Akwai labarin da ke cewa ambaliyar ruwa ya hallaka mutane 40 a jihar Jigawa. Akwai wannan labari mai cewa shugaba Muhammadu Buhari zai gabatar da wato kasafin na kuɗin 2021 ga majalisar dokoki a sati mai zuwa kenan. Wannan kuma akwai labari da ke cewa hukumar da ke kula da wato da kuma daidaita hasken wutan lantarki ta umarci kamfanonin samar da hasken wutan lantarki da su janye karin kuɗaɗen wuta da suka yi na sati 2. Akwai kuma wani labari da ke cewa majalisar dokoki za su sake gabatar da ƙudurin wato albarkatun ruwa bayan janye ƙudurin da suka yi ajiya sakamakon cece kucin da wasu mambobi suka yi akan ƙudurin, inda suka ce an wato karya wasu dokoki yayin ƙoƙarin mayar da ƙudurin doka. Akwai kuma wato wannan jarida ta The Guardian da take cewa kuɗaɗen da aka fitarwa wato da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje na almundahana da wasu ke yi ya doshi naira tiriliyan 103 a shekaru 15. Akwai kuma wannan labari da ke cewa ministan shari'a Abubakar Malami ya ce wata kotu a birnin London ta umarci wato kamfanin PNID da ta dawo da wato ta dawo wa Najeriya da dala miliyan 2 sakamakon wasu 'yan matsaloli da aka yi duba a kansu kuma aka gano cewa akwai inda ba a yi wa Najeriya adalci ba a cikin shari'ar. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin wasu labaran da za mu wato tattauna a kansu. Idan lokaci ya ba mu dama za mu iya ƙaro wasu. A ambasada, akwai tsokaci? An waye gari lafiya?
To alhamdulillahi. Duk da dai na ga lokacin namu ya ƙure, da na so ne wani tsokaci kabara akan yanayin yadda muke tafiyar da al'amuranmu da dangantakanmu da tare da hukumomi. Akwai wani lura da na yi tun wata rana can kwanakin baya nan, na yi kira na ga ya dace in sake maimaitawa. Yanayin yadda wato muke mu'amala da hukumomi, musamman jami'an da suke bamu harkokin kariya da tsaro. A kullum ba wai yana da kyau, ba wai ya kamata a ce misali mu jami'an tsaro ba wai kawai su kama mu da laifi ba ne, yana da kyau su duka koya mana yanayin yadda za mu gudanar da rayuwa. To amma za ka ga cewa a yanzu a halin da muke ciki, idan misali jami'an tsaro muka yi wani abu, nan da nan za ka ga laifi ne, sun kama mu ko an kai mu ofis ko wani abu haka, ko kuɗi an karɓa a hannun mutane. To amma za ga su kansu ba sa bin wannan ka'idojin. Misali, idan ana maganar kan titina ko kan wani laifi ko wani abu, za ga mutum idan shi yana ɗauke da kayan sarki a jikin shi ko uniform, za ga shi wannan dokar Shi dokar ba ta kansa.
Ba doka a kansa.
Kuma wanda wannan Kwarai da gaske, ba ai zaka ga idan kama ana aikata abin, kuma za ga wannan baya daga cikin doka, baya daga cikin tsari.
Ko da ya laifin kenan.
Kuma ni ban taba na duba duk inda zan duba ban ga inda aka ce doka ba ta kan jami'in tsaro ba.
Ga sai
So wannan abu ne wanda
Wanda su ne ma ya kamata a ce sun yi an yi koyi da su.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Irin wannan misalin jiya na ga jami'in tsaro ne da kayan mobile, danja ta ba da hannu, amma shi ya to ya wuce wanda suke tsaye a layin da yake. Wayancan da aka ba su hannun ya kutso ta cikin su, dole sai da suka tsaya Ya wuce kuma a gaban jami'an Karota, wanda na tabbatar in farar hula ne wanda ba uniform a jikin sai wannan a lokacin sai sun kama shi. Kuma a gaban suka ƙyale shi, wayannan da aka ba hannun suka bari ya wuce, sannan su suka ci gaba wanda ya ce komai.
To ka gani, kuma babu inda aka ce suna da damar da za su yi haka.
Sosai kuwa.
Yanzu ma ni kaina a gabana an sha yin wannan. Ina ga ko shekaran jiya ne akwai inda na zo wucewa, an hana U-turn a wurin, ga jami'an Karota suna ta kama masu babura. To amma sai ga wasu civil defense ne.
Da uniform.
Na farko sun mayi goyo, wanda kaga an hana yin goyon.
Sosai kuwa.
Na biyu suka zo suka biyo one way din ma, kuma suka wuce ta gaban waɗanda aka kama ɗin.
Ga kuma kamammu,
Suka wuce ta gaban waɗanda aka kama ɗin, kuma ba wani abu ba ne illa kawai saboda su wa'annan ne.
Gaskiya ne.
Za ka ga an hana goyo, amma ga yanzu 'yan sanda suna goyo, ɗan Karota yana goyo.
Sosai kuwa.
Amma kuma kai a matsayin ka na baka isa ba.
Kai a matsayin Baka isa ba, kuma ba wata doka da ta ce su yi haka ɗin.
Babu.
Yanzu ranar nan a gabana a babban titi, ɗan sanda, mota police ta zo wuce, sai ya tsaya a tsakiyar titi, ba ma wrong parking ba, ya tsaya a tsakiyar titi yake yi wa wani daga tsallake magana, yake bashi sako, wanda kuma banda wato karya dokar, hatsarin ma da abin zai iya haddasa a tsakiya ma, ba wai a hannun parking ɗin ba.
Sosai kuwa, a tsakiyar titi. Allah ya
So gaskiyar magana yana da matukar mahimmanci, magana ta gaskiya, hukumomi a wurin orientation da training din jami'an tsaron mu, a nuna musu cewa lalle su ba wai kama masu laifi bane aiki.
Sosai Sosai. Sa kaki ba fin ƙarfin doka ba ce.
Kwarai da gaske. Kuma sannan a duk aikin da suke yi ya zamanto suna koya mutane yanayin yadda za su yi abu.
Yi wa al'umma hidima ne.
In za ka yi wrong parking, to bai kamata kai ma ka zo ka yi wrong parking ɗin nan ba. Za ka yaba wa hukumar road safety lokacin da suke kaman sa belt. Zai wahala ka ga motar road safety baka ga direban bai sa belt ba ko na gaba bai sa belt ba.
Gaskiya ne.
Za ka ga wannan abun tun da lokacin da suke kaman belt, sai ka ga motar road safety direba ya sa belt, na gaba ya sa belt. To amma in dai harka ce da ya shafi saura kuma, sai ka ga an hana one way, sai ka ga wai su sun zo suna bin one way.
Suna bi.
Wannan ba daidai bane gaskiya.
Ya Bala Kabara, akwai tsokaci?
Ai saboda lokaci.
Eh, gaskiya.
To a mu shiga cikin shirin gadan-gadan kenan. Bari mu duba wannan labari wato na nan jihar Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta naɗa kwamiti wato mai mambobi 10 wanda za su gudanar da aikin ɗaga likafar makarantun Islamiyu da na tsangayu a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin na wato mataimakin gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Amma kafin mu wannan, bari mu saurari ɗaya daga cikin wato memba na wannan kwamiti, wato kwamishinan ilimi kenan, wato Honorable Muhammad Sanusi Sa'id Kiru. Bari mu ji me ke cewa akan shi wato wannan kwamiti da aka naɗa da kuma aikin da za su gudanar.
Dalilin kafa wannan kwamiti shine akwai shiri da Bankin Duniya ya kawo ta hannun hukumar ilimin bai ɗaya wanda zai tallafa wajen ganin yara sun samu ilimi kyauta. To wannan tsari ya zo akwai abubuwa da ya ci karo da tsare-tsaren da ita gwamnatin jihar Kano ta yi nisa a kai, musamman na harkar hana bara da almajiranci, kuma a tsangayu, ƙananan tsangayu da muke da su a nan jihar Kano. Kamar yadda kuka sani, na ya shugabanci kwamiti wanda yake na mai da almajirai jihohinsu da kuma karɓar waɗanda aka kawo da dawo mana da su 'yan jihar Kano. Wannan kwamiti ya yi aiki ƙwarai da gaske, mun mai da almajirai da yawa jihohinsu, sannan kuma mu ma mun karɓi namu wanda aka dawo mana da su, mun ɗauki sunayensu da hotunansu, mun cike musu fam, kuma mun mika su a hannun iyayensu ta hannun wakilai da muke da su ƙananan hukumomi 44 wanda suke ƙarƙashin wannan hukuma ta mai kula da ilimin a makarantun Islamiyya da na allo. Da kuma shugabannin ƙananan hukuma mai zaman kanta ta gwamnatin jihar Kano wadda aka ba ta ita ce da alhaki na yin rajistocin duk wata makarantar Islamiyya ko makarantar tsangaya ko makarantar allo. Saboda haka ana so ne ita wannan hukumar ta kawo a san yawan su waɗanda ita ta ba su rajista, so that da abin da BESDA za ta yi ko mai ko ma mai BESDA za ta zo da shi danganta ne da sanin yawan makarantun Islamiyya da muke da su a Kano da makarantun allo. Shine dalilin sa shugaban wannan hukuma na makarantun Islamiyya da tsangayu a cikin wannan kwamiti, tunda su ne suke da alhaki bai doka da ta kafa su na kula da makarantun Islamiyya da allo.
To jawabi kenan daga ɗaya daga cikin wato membobi na wannan kwamiti da gwamnatin jihar Kano ta naɗa, wato kwamishinan ilimi kenan na wato Honorable Muhammad Sanusi Sa'id Kiru. Yayi Bala Kabara.
To, alhamdulillah, shi kafa irin wannan kwamiti abu ne da yake nuna cewa gwamnati tana so ta tsara abubuwanta akan ka'ida, kuma abinda manufar da ta shirya ta je inda take so ta cimma. To amma gaskiya Akwai abubuwa da suke a kudindina a cikin wannan sha'ani wanda ya kamata gwamnati ta fara warware su kafin ma ta tsirga kan haɓaka makarantun allo da kuma islamiyu. Akwai shi ilimin da gwamnati take cewa ya kamata a yi shi kyauta kuma a yi shi daule, musamman irin wannan matsalar ta su wannan sabbin malamai da aka ɗauka yan BESDA. Duk akwai abubuwa a kudindina a ciki wanda gwamnati bata kai ta ga warware su ba, amma kuma tana fadawa wani barin daban. Kaga yanzu, Malam Ahmad, yanzu makarantun da ake da su na firamare, akwai kwasa-kwasan da akwai makarantun da ba su da wasu malaman kwata-kwata. Yanzu irin malaman turanci da malaman lissafi sun yi karanci a cikin malaman firamare. A cikin malaman firamare kashi 1 zuwa 1.5 ne kaɗai malaman turanci da lissafi, duk muhimmancinsa. Akwai makarantar da makaranta ce ta gwamnati, amma malamin turanci ƙwaya ɗaya ne da ajujuwa guda 20. Malamin lissafi ƙwaya ɗaya ne da ajujuwa guda 20. Yaya za a yi wannan malamin ya wadatar da wannan darasin?
Ba zai yi ba.
To kaga irin wannan matsalar. Sannan idan ka kalli shi kansa yanayin ba da ilimin da inda za a ba da ilimin, wani abu ne da gwamnati kamar za ta yi suya ta manta da albasa. A baya-bayan nan kwamitin ilimi na majalisar dokokin jiha ya yi kewaye don ya ga halin da makarantun secondary suke a wato senatorial zone na sanatoci guda uku. An ɗauki samfuran makarantu an je. Wallahi in ka ga hoton abin da aka ɗauko da irin bayanan da aka samu, abin ba daɗin ji.
Ai ba zai ma gani ba da daɗi.
Sai ka ga to ina wa'annan matsalolin gwamnati bata cin musu ba, kuma ta to tana yin wani abin daban. Yanzu su wayannan malaman na BESDA, kusan zan ce a binciken da aka yi da rahotannin da suke fitowa, amfaninsu a ƙananan hukumomin cikin birni kalilan ne. Ka ɗauki malami ka ce ya to makarantar gwamnati ta islamiyya ya koyar Litinin, Talata, Laraba, ya kuma tafi tsangaya ya koyar Alhamis, Juma'a. Tsangayar kuma ba a yi Alhamis, Juma'a.
Kaga an yi abin da bai ma hau kan tsari ba.
Kwata-kwata. Saboda haka malaman in sun zo sun ka shirya darasin ka kai mi shugaban makaranta darasin ka Litinin, Talata, Laraba, wayannan malaman ka rasa su, sun tafi sun je kuma tsangaya, sai dai su zauna su yi hira da shugabannin tsangayar, su tashi ba ɗaliban.
Babu.
Domin ɗaliban gabaki ɗayan sun to makarantun gwamnati da ce karatu dole. So da haka sai kaga amfanin su a nan cikin birni, ban ce dai a ƙauyuka ba, amfanin su kalilan ne, babu shi. Ga irin wannan matsaloli masu girma na sha'anin karatu da ba a cin musu ba. An yanzu gwamnati ta ce ta ba da tallafin 20,000, miliyan 20 20 ga dukkanin ƙananan hukumomi. Akwai ƙananan hukumomin da ana na yanzu ana rigima, wannan miliyan 20 ɗin ta zama rigima tsakanin shugabannin Ƙananan hukumomin da shugabannin jam'iyya da haka.
ƙananan hukumomi.
Da kokas da waye.
To, koke-koke ake wani wajen a ce kawai an ɗauki miliyan 20 an kai a inganta wata makaranta ƙwaya ɗaya tal a ƙaramar hukuma da take da makarantu guda 40 ko guda 50, an ce a kashe miliyan 20 a makaranta ƙwaya ɗaya tal, yayin daga waɗansu makarantun suna da buƙatar kayan aikin da gyaran koya yake babu. So da haka akwai irin wayannan matsalolin da ya kamata wannan kwamitin ya je ya bincike su, ya kai wa gwamnati kukan cewa akwai fa irin wannan kuma ba a tsangayu ba. Gaskiya da buƙatar wannan.
Wato ni ina ga ta bakin naka ma Kabara, ya kamata duk ma abin da za a yi kawai a yi shi da gaske.
Kawai.
Eh, wato rashin yin abu da gaske ba ƙaramin haifar da irin waɗannan matsalolin yake ba. Kuma in dai za a ce za a duka kawo irin wannan kwan gaba kwan bayan ko kuma a duka kitso da kwarkwata a cikin harkar ilimi, ba fa inda za a motsa, ba inda za a je. Mafi yawancin ƙasashen duniya da suke fama da talauci zaka ga ba sa wasa da harkokin iliminsu. Yanzu kullum ana ba da misali da maƙotan ƙasashe.
Ko a nan ƙasashen Afirka ma, ba ma sai an fita ƙasashen waje can nesa ba.
Yanzu kana tsallakawa Nijar, ba yadda za a yi ka je a Nijar ka tarar da irin waɗannan matsalolin a harkokin iliminsu. Mafi yawanci ma fa makarantu masu zaman kansu ba sa tasiri a Nijar. Za ka ga mafi yawanci makarantar gwamnati ita ce take da tasiri, domin ita an ba ta mahimmanci, an ba ta kulawa, kuma daidai da tallafi da ake samu da ƙasashen waje ana utilizing ɗin shi yadda ya kamata. So in dai mu a nan gaskiya za mu dinga wato kashe mu raba a harkar ilimi, to abin ya kai lalacin da ba za a iya samun wato a shawo kan matsalar ba.
Bari in baka wani misali. Tsohon Prime Minister Burtaniya Tony Blair, zango uku da ya yi, duk shekara kamfen ɗin da yake ilimi, ilimi, ilimi.
Education, education, education.
To haka yake cin zaɓe.
faɗa.
Da dalili yasa ya bar kujera.
Kwarai da gaske.
Mai gadinsa da ya zo ya dora, ashe shi prime minister na yanzu, ba Gordon Brown ba, prime minister na yanzu,
Wani Boris
Boris Johnson. Ashe tun yana dan majalisa yana da cikakken buri akan ilimi, ba shi da yadda zai yi ne. Yana zuwa yanzu abin da ya fara maganar ilimi, ya gyare-gyaren ilimi, ya ƙara inganta allowance allowance na malamin. Yanzu malamin makaranta a Burtaniya yana ɗaukan albashin da ya haura miliyan na Najeriya. Duk da kuma fa ilimin ingantacce ne, amma shi yana da burin ya ƙara inganta ilimi. So da haka idan ka ce za ka hau kujerar al'umma, za ka yi musu dabara, ka yi musu bayani a rubuce, amma ba a aikace ba, to idan ka tafi fa sai an ga wannan kudindinan da ka ya.
Ai Kabara, in muka fara bada misalin ƙasashen duniya da suka amfana da bawa ilimi muhimmanci, ai sai mu cinye lokacin ana. Japan, bana manta, sai da suka rufe ƙasarsu shekara 200 ba su yi alaka da kowace ƙasa ba a duniya, amma abin da suka tasa a gaba ilimi suka sa.
Sosai kuwa.
Wanda kuma ilimin ne ya haifar musu, ba su shirya ba sai da suka fito.
Sosai kuwa.
Amin, ba su fito ba sai da suka shirya.
Sosai kuwa.
Kuma abin da ya sa kake ganin ake buga da su yau a duniya.
Ba shi yasa ake cewa ilimi shine tushen rayuwar ba gaba ɗaya. In dai aka samu ilimi, komai zai iya zama daidai.
Yanzu Indiya cewa ta bari ta sanya hannun jari a ilimi lokacin da komai ya taɓarɓare mata.
Kwarai da gaske.
To wannan sanya hannun jarin da ta yi a ilimi shine fa ta kawo inda ta kawo yanzu.
Magana ɗaya ce dama, in dai za mu yi abu da gaske, to kawai za a samu mafita, amma in dai ba za a yi da gaske ba, a dinga shafa
Yanzu dai misali game da shi wannan wato kwamiti na da gwamnatin jihar Kano ya naɗa, misali menene mafita? Bangaren da aka kalla ana so ne misali a daga lakafar waɗannan makarantu, wato na islamiyu da kuma na tsangayu. Bayan kuma kamar yadda Kabara ya ce akwai wasu gurare ko kuma wasu muhimman abubuwan da ya kamata a ce an kalla ba a kalle su ba, an kalli waɗannan. To yanzu meye mafita in har ana son ilimi ya ci gaba a Kano, a jihar Kano?
Wato mafita shine dole a koma waɗannan abubuwan da ba a yi su ba a yi su, wayannan matsalolin da suke ƙasa a magance su. Ba mu ce abin da suka kawo ba a yanzu inda kwamiti ya kalla matsala ne ba, a'a, lalle ne idan aka magance waɗannan sai a ɗoro na gaba, amma kada a zo a yi na gaba ba a magance abin da ya kamata a magance ba.
Ana tufka ana warwara kenan. To bari mu duba wannan labari na ambaliyar ruwa da ya hallaka mutane 40.
To wannan abu ne mara daɗi matuƙa, kuma kusan yakan faru da shekara, amma bana abin ya yi
Wanda wanda kaga ambassador, tun ma kafin a yi wannan an yi hasashen cewa za a samu ambaliyar ruwa a wasu sassa na ƙasar nan.
Kwarai da gaske.
Wanda su kan suna ta magana yaya ya kamata a ce an daƙile, amma dai sai kaga bayan an yi hasashen ma ba a ɗauki wani mataki ba, kuma har hakan ya sake faruwa.
Matsaloli ne suna nan sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Na farko, kusan yanayin ma da aka samu wannan ruwan sama yana da alaƙa da wato sauyin yanayi na duniya baki ɗaya, Kabara. Na biyu, akwai matsaloli wanda ba a magance su ba na yanayin yadda ruwan ma yake kwararowa kusa da jama'a da yadda mutane suke tsugunar da mahallinsu kusa da inda ruwa yake ɓanna ɗin nan. Na uku, kamar magana da na gani gwamnan Niger yana faɗa na yadda ake spilling dam, ake buɗe inda in dam ya cika ake bari hanya ta zo, kuma idan ya biyo kan rafi ya biyo cikin kogi ya zo yana ɓanna ɗin nan. To yana da kyau matuƙa, yana da kyau gwamnatin tarayya ta tashi tsaye. Yanzu magana da shugaba Buhari jiya yayi akan jajen da ya tura mutanen Hadeja, magana ce ta gaskiya. Gwamnati ta rufe boda, ta tsaya tana so ta samu abin da ake cewa food security, ta ciyar da kanta. To amma kuma wannan abin da aka samu sama da asarar hekta 100,000, to kaga ai an samu koma baya da nakasu Sosai.
sanadiyar ambaliyar ruwa.
Mutanen yanzu da dama sun karɓi bashi daga NIRSAL, kuma sun zo sun je sun yi wannan noma, kuma yanzu gashi abin ya zo ya faru, kuma duk shekara irin wannan abin yana faruwa.
Sosai.
Yana da kyau matuƙa, yana da matuƙar muhimmanci a kalle su da idon rahama, ba wai a je a duka ba su wai tallafi a yanzu ba, suna buƙatar shi a yanzu, tunda da dama sun rasa mahallansu, sama da gidaje 51,000 sun nutse a Jiga, a arewa maso gabashin Jigawa. So kaga ya kamata a ce a duba a ƙarshe menene zai magance wannan abin
gaba ɗaya daga tushe.
Daga tushe. Ya kamar ina ga gwamna yana maganan cewa gwamnatin tarayya tana yin abin da ake kira Hadeja Valley, kamar wani kwari ne da ake inda ruwan zai dinka yi maimakon ya dinka yi wa wuraren jama'a. To amma yana da kyau mutane su ma Su daina tsugunar da kansu a kusa da inda ruwan ne yake. Gwamnatoci sun ja hankalinsu, sun yi sun yi, amma za ga wasu mutanen har yanzu suna da wannan kunnen kashin da za ga suna yawan yin wannan abubuwa wanda bai kamata ba gaskiya. Kuma yana da kyau kafin abu ya tunkaro a yi masa shiri. Harkan nan ta wato ba wai mamakon ruwan saman ba kaɗai, yanayin yadda ake samu wannan ambaliyan abu ne da yake janyo asara matuka. Yanzu kaga a Kebbi abin ya faru, a Niger abin ya faru, bara a Benue abin ya faru, yanzu ga mutanen Haɗeja. Zai baka matuƙar tausayi, shekaran jiyan nan kusan ƙarfe 12:30 na dare suka ga abin ya tunkaro, sai da suka dinka kiraye-kirayen sallah a masallatai, aka dinka fitowa, mutane duka suka fito, aka duka sa ƙasa a cikin buhu ana tare ruwan. Kuma da an tare shi anan sai ka ga ya bulla ta can, da an tare shi anan sai ka ga ya bulla ta can. So idan ba wai tashi tsaye aka yi aka magance abin ba, musamman akan yadda ake buɗe dama-damai, a san hanyoyin da za a daɗa yashe inda abin ba zai zo ya dinga wato affecting mutane ba gaskiya.
Ya Bala Kabara.
To kin san, Malam Ismail, ka san gwamnatocinmu ba su cika damuwa da rigakafi ba.
Gaskiya ne.
Yau idan damuna ta kau, gwamnati za ta tattara hankalinta ta ɗauki matakai akan irin waɗannan abubuwan. To ko da an gamu da larura ta yanayin zamani ko yanayin ɗumamar yanayi da yake haifar da irin wannan, to abin zai zo da sauƙi.
Sosai.
Irin dabarun da ƙasashen ƙetare masu kula da harkokin al'umma su suke, duk abin da aka samu matsala to sai a yi mata zama na musamman a shawo kan wannan abin, sai ka ga nan da na kankanin lokaci sun zo sun kawo ƙarshen abin. Mun yi tafiya da mai martaba sarkin Kano ɗan makonnin da suka wuce, mun je Haɗejan, mun je garin Ringim. Wallahi mun yi tafiya a wani waje da ruwa ya cinye dajin Allah ne, ƙasar noma, amma ruwa ya cinye wannan wajen kusan kilomita tafiya akalla kilomita 3 zuwa 5.
Ruwa gaba ɗaya.
Ruwa ya cinye wajen gabaki ɗaya, kuma waje ne na mutane.
Sosai.
Inda ba mutanen ƙasa ce ta noma, amma ruwa ya cinye. Da nake cewa yaya, sai aka ce wannan abin ai duk shekara haka wajen yake.
Ka gani ko?
Amma sani ma.
An sani. Saboda haka gwamnati kawai ta haƙura, su 'yan garin sun ƙi su yi magana, gwamnati ta ɗauki mataki, ita kuma gwamnati kawai ba ruwanta. Wannan asarar wajen noman da aka yi kaɗai abu ne mai abin damuwa. Saboda haka to gwamnatocinmu yana da kyau su dinga ɗaukan matakan rigakafi kafin faruwar abu. Ba zan manta ba, akwai gwamnatin da aka yi a nan jihar Kano.
Ya Bala Kabara, ban katse ka ba. Wannan shawarar naka na da matuƙar muhimmanci. Bari mu karɓi wannan saƙonni, in muka dawo insha Allah sai ka ɗora da shawarar.
No.
Mata Kano iyayen kwari a sa jiki ciki ko oho Kano ta da batun gungiwa ko da mai kan bayawa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, sannu da zuwa.
Yauwa, amma ya naga kina har haɗe rai haka?
To ba dole in haɗe rai ba, mun yi alkawarin zuwa kasuwa da kai ka ki dawowa har gashi magariba ta yi.
To ai dama ni shiri na na dare ne.
Na dare kuma wa za mu samu a kasuwar kantin Kwari yanzu?
Gini mai lamba 60 Muda Tex House da ke kan titin Ibrahim Taiwo, Mudassir and Brothers.
Mudassir and Brothers kuma?
Kwarai kuwa, Mudassir and Brothers suna kaiwa har ƙarfe 9 na dare. Kin san wasu ba sa son shiga kasuwa saboda cunkoso ko rana. Shi yasa Mudassir and Brothers suka ƙara lokacin dare domin bawa kowa damarsa ta yin sayayya cikin nutsuwa. Kama daga ɓangaren atamfofi, lace lace materials, shaddodi, boys da sauran dukkan kayan bukatun gida. Mudassir and Brothers suna nan a sassan kasuwar kantin Kwari da ke a jihar Kano.
Don sauƙaƙa wa al'umma suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari akan farashi mai sauƙi.
Mudassir and Brothers, katafaren kantin da babu irinsa.
Habu mata, MD mu da sassi.
Yayin da zama gida ya zama hanya ɗaya tilo domin zaman lafiya, Skyline University Nigeria sun ƙara sauƙaƙa hanyoyin ba da ilimi da ganawa ido da ido ta yanar gizo domin ba da shawarar da ta dace da kuma tantance ɗalibai. A Skyline University, bayar da ilimi baya tsayawa. Maza garzaya domin neman gurbin karatu na zango mai zuwa a jami'ar da ta amince kuma ta yarda da makomar rayuwarku ta fasahar zamani, wato Skyline University Nigeria. Akwai tagomashi na scholarship ga ɗaliban da suka yi rajista a farko. Ku dai kawai ku hanzarta ziyartar mu a www.sun.edu.ng. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08181111113.
Da barkanmu da dawowa, kuna tare da mu ne a cikin shirin Kanun Jaridu daga nan Guarantee Radio hasken al'umma mita 94.7 zango na FM, tare da ni Shafa'atu Sa'id Garai, inda nake tare da Yaya Bala Kabara da kuma Ambasada Ismail Ahmad. Mai sauraro, zaka iya turo da sakonka akan 07044440947 ko 09098993131. Yaya Bala Kabara, kana baiwa gwamnatin shawara.
Sosai ko wajen rigakafi ba, so da matukar muhimmanci. Kuma idan zaki tuna, musamman ita jihar Jigawa, ita take da cibiyar kogin Haɗeja Jama'are, wanda shi kuma wannan Haɗeja Jama'are cibiya ce ko kuma jela ce ta Riba Niger, wanda da Kamaru da Chadi da duk wannan ƙasashen yammacin Afirka suna da awa da wannan ruwan. To shi ya biyo ya zo ya haɗe da nan. So da haka idan gwamnato, misali gwamnatocin da aka yi a jihar Jigawa ko kuma gwamnatin da ake da ita a Jigawa yanzu da ta Kano, ba su ɗauki matakin su je su kai gwamnatin tarayya kukan kai, ko da su a kansu gwamnati ta ba su dama su ranta kuɗin su yashe hanyoyin wannan ruwa, wanda in an yashe za a samu sauƙin ambaliyarsa in lokacin cikarsa ya yi. Sannan kuma su fitar da dabarun sake fitar da sabbin hanyoyi don a faɗaɗa dajuka a yi noman rani. Wannan shine abin da zai takaita ambaliyar ruwa. To in dai gwamnatocin ba za su ɗauki irin wannan matakan ba, to za a ci gaba da zama duk shekara sai dai a ta siyan bargo, ana siyan katifu, ana ba da garin abin nan.
Ana jiran ambaliyar ruwa.
Yawwa, za a
daɗe. Shawara ma da na ga wani profesa ya bayar, yake cewa ai duk inda aka sa ana samun irin wannan, bai kamata ba ma su yi noman damuna.
Na'am.
Ya kamata su haƙura da noman damuna, sai a zo a tallafa musu su yi noman rani. To amma sai ka ga idan ranin ya zo, wannan dam ɗin da ake kwancewa, wannan wato in an kwance shi ruwan kogi ya ƙaru har ya zo yana ambaliya ɗin, sai ka ga wai sai manoma sun samu sun je sun ɗan Sun ba da na goro, sannan za a buɗe musu ma dam ɗin su yi noman rani, wanda kuma kaga ba tsari ba Mu har yanzu a Najeriya muna noma mun raja'a da damuna, wanda kuma ba haka ƙasashen duniya suke yi ba.
sun ba da na goro. ne. Kwata-kwata.
Daga January har Disamba noma ake a fannin noma. Ba wai da noman rani kawai ko noman damuna, kowanne an san yadda ake amfana da shi. Sannan wanda kuma yake yin ɓanna ɗin akwai inda ake janyewa. Saboda haka idan aka bi wannan shawarwarin, kamar inda aka san kusan duk shekara ana samun wannan, sai a haƙura da su. Amma ba wai su haƙura ba kuma ya kasance lokacin noman rani ya zo a kuma ki a kalle an karkata hankali wani wurin.
To ina gabar mu duba wannan labari da ke cewa hukumar da ke kula da kuma daidaita hasken wutar lantarki ta umarci kamfanonin samar da hasken wutar lantarki da su janye ƙarin kuɗaɗen wuta da suka yi na sati 2. Ya Bala Kabara.
To, ni na ji daɗin wannan sanarwa da ita hukumar ta faɗa, domin ko a jiya na ga, na jin a nan mun karanta a rahotannin kasuwanci, shi ɗaya daga cikin kamfanonin rarraba wutar lantarki yana zancen cewa shi fa ba wanda ya bashi umarnin ya janye kuɗin ƙarin wutar lantarki da ya yi. To kaga yanzu gashi ita hukumar da take ayyana musu aiki ta sanar, wanda kuma sanar da hakan ina kyautar yana cikin alakar abin da aka tattauna da ƙungiyoyin kwadago wajen sulhu da aka yi da su. Saboda haka to, amma abin duba kuma a nan akwai wata babbar matsalar wadda ina ganin ya kamata barin barka da ita mana.
To abin da ya shine Kabara, yanzu misali lokacin da aka yi wannan abin shafa, aka yi ƙarin nan, ai da dama sun sayi unit, abin da ake cewa unit a sabon farashi. Yanzu da aka bada umarnin nan a koma baya, waɗanda suka saya ɗin nan yaya za a yi da su?
Shine.
Za a dawo za a ba su wani unit ɗin ne ƙari a farashin da, ko kuma za a ƙyale su ne sai sun sake wata siyayya? Sannan kuma in za ka sayi unit yanzu na tsawon wannan lokaci, idan ka siya tsayan sati 2n nan ya iya lokacin za ka mori mai arhan, sati 2 in ya haura kuma sai a sake shigar da kai mai tsada.
To shine fa.
Janye ma unit ɗin za a yi bayan ka siye shi, ko kuma ƙara ma shi za a yi, ko kuma ɗauke shi za a yi? So wannan su ne matsalolin gaskiya. Akwai kwan gaba kwan baya a cikin al'amarin. Dole dole kawai a samu bakin zare ƙwaya ɗaya, walau za a yi ko kuma ba za a yi ba, ko kuma a tsaya a inda ya kamata a ce an tsaya dindindin. Wannan kawai shi ne.
Kuma kaga mu yanzu kamar mu da muke a yankin cikin birni haka, ai kaga mu wannan matsala dai ta rashin ita mitan nan tana taɓa mu.
Saboda mu ba ma fasalta wuta yanzu.
Ba ma
yi. Mu wutar mu kawai ta awa 3 ce.
Wannan haka yake.
Mun samu ta awa 3 ce. To rashin kuma an ce wai rashin mitar ne ya samu ba a sauraron mu a wuta, kuma ga mitar an ɗirge an ƙi a bamu.
To yanzu misali Kabara, akwai ma wata matsala. Yanzu shi a ce ai an yi categorizing unguwanni da ba su da wuta, wanda aka ce to su nan su talaka ne ba
su za su sha karan A kenan. A ne ko B
masu jan fenti aini nake gane. Ka san masu wutar daga sama suke ga an sa musu kore.
Yau sai kwa.
Masu matsala su ne za ga an musu jan Wanda ba su da wutar.
fenti.
To idan kana da mita kuma a unguwar da kake wanda baka da wuta ne, yaya za a yi da mutum? Saboda ai sun ce waɗanda suke da wannan ƙarancin wutar awa 4 zuwa 6 ai ba sa daga cikin ƙari. Ko da bil zai fito za a ga ba ƙara musu ba. To kai da kake da mita a irin wannan
ka tafi siyo kati ƙari ya hau
kan. Kuma a wannan unguwannin kake. Tunda ai duk lalacewa zaka ga akwai gidan da zaka samu wanda shi ya je ya ma ba su kuɗin ya samu mita. To shi kuma ya za a yi da shi? Kaga shi ma ba a masa
adalci. Ba a bincike ya za a shawo kan tasa matsalar wa. Akwai dai ƙalubale sosai.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu duba wannan labari da ke cewa ministan shari'a Abubakar Malami ya ce wata kotu a birnin London ta umarci kamfanin nan na P&ID wato da ta dawo wa Najeriya da dala miliyan 2 sakamakon wasu 'yan matsalolin da aka yi duba a kansu kuma aka gano cewa akwai inda ba yi wa Najeriya adalci ba a shari'ar. Ambassador.
Ina ga dala miliyan 200 ne.
200. 200.
Kwarai. Wato wannan wani ci gaba ne gaskiya da gwamnatin Najeriya ta samu, Kabara. Wato ba za ka fahimci irin ci gaban ba sai ka koma baya akan ainihin menene ya faru tsakanin gwamnatin Najeriya da shi kamfanin P&ID. Gwamnatin Najeriya a 2010 ne ina ga ta ba wa kamfanin, ta shiga yarjejeniya ta samar da kamfanin gas wanda kamfanin P&ID zai so ya kafa shi domin a amfani da shi wurin samar da iska da za ta ƙara inganta wutar lantarki a jihar Cross River. So da aka zo aka yi wannan yarjejeniyar, sai gwamnatin Najeriya a cikin yarjejeniyar za ta gina bututu ta kawo wa shi wannan wanda zai shigo da inda shi P&ID zai kafa kamfaninsa, za a kawo masa natural gas. Idan an samar da natural gas ɗin nan, shi kuma zai sarrafa shi domin a samar da wancan wanda za a bayar a yi wutar lantarki da shi. So wurin samar da wurin da sauransu haka sai aka dan shiga dan rashin fahimta da rikici tsakanin da gwamnatin Rivers din da gwamnatin Najeriya da su kamfanin. So a ƙarshe sai kamfanin P&ID ya ce to ai an saba masa yarjejeniya ta cinikayya da ka'ida da aka yi. Saboda haka sai ya shiga kotu. Da ya shiga kotu sai gwamnatin Najeriya ta ce to ai shine ba su kafa ainihin abubuwan da ya kamata su kafa fa kafin a kawo musu. To a ƙarshe sai aka je aka dawo aka samar da wato abin da ake kira arbitrators, wato idan za mu yarjejeniya misali ni da kai Kabara, za a kawo wasu wanda za su iya ko da matsala za ta faru shiga tsakani su yi mana shari'a.
za su
To arbitrators ɗin nan akwai ɗan Najeriya guda ɗaya, akwai Turawa guda biyu. Sai Turawan suka ba da ra'ayinsu, ɗan Najeriya shi ma ya ba da ra'ayin shi amma ba kamar na Turawan ba. Aka yi ɗora wa Najeriya tara cewa lalle ta saba ka'ida, aka ɗora mata tara kusan dala biliyan 9 da wani abu. So Najeriya a wannan lokacin sai ta ga gaskiya ba a yi mata adalci ba. So sai a Ingila aka yanke hukuncin, sai ta kai ƙara wata kotu, ina ga Amurka ne. Har aka ce Najeriya ta biya dala miliyan 200 ya zama bank guarantee na wancan tarar da aka ɗora mata. To Attorney General na yanzu ya tattara bayanai kuma ya nuna cewa akwai rashin adalci da kuma sauraron bangarori da ba a yi ba na Najeriya aka yanke mata hukunci. To kotun yanzu da aka kai kara shine ta duba ta ga cewa to lalle akwai hakan, akwai abin da kotu suke kira stay in execution. Idan an yanke hukunci ai akwai zartar da hukunci. To kana iya ka je ka ɗauka kara ka nemi kotu ta baka odar dakatar da zartar wannan. To sai Najeriya ta samu wannan jiya, kuma aka ce to bank guarantee din ma da ta biya na miliyan 200 a dawo mata da shi. To dan lokacin yanzu da Najeriya ta samu, wala Allah idan an ci gaba da yin shari'ar za ta iya samun nasara har a soke waccan tarar da aka dora mata, tunda tana ganin cewa akwai rashin adalci ƙwarai da gaske.
Wannan shine abin da ya
Ka san ni ina ɗora alhakin faruwar irin wannan abubuwan ga wato wakilan al'umma ko kuma wakilan gwamnati masu fifita bukatun kansu. Wato sanda aka ma cimma shi wancan yarjejeniya ta farko Ai rahotannin da suka fito, akwai jami'an da suka cimma wanda sun yi sauri ne sun aiwatar saboda wasu bukatu su ma da nasu da ya ratsu.
da wannan da kamfanin.
Aka rufe ido aka zartar da yarjejeniyar.
Ka san dama idan irin wannan abu ya taso, buƙatar kai ake duba maimakon a duba buƙatar al'umma. Misali da aka yi hakan sai suka duba nasu, ya za su samu wani abu ko kuma menene abin da su kuma za su samu
da ya gilma ko akwai wasu alƙawarruka da
wanda suke Allah Allah dai a yi dai a gama su samu abin da.
To irin ta ce fa take faruwa a duk irin wannan yanzu.
Zargin ma fa da aka yi, Kabara, ba katse ka ne ba. Ai an zargi cewa da gangan ma aka ɗauko shi wannan kamfanin dan a samu kuɗin.
To kaga yanzu ɗan ƙasa ya zo ya ci wannan amanar ƙasa kuma baya tunanin rayuwar dan ba dama ba rayuwar 'ya'yansa. To rayuwar 'ya'yan al'ummar ƙasa na ƙasa baya kallon su. Yanzu a ce Najeriya idan an ba ta yi nasara ba, a cire dukiyar Najeriya, tunda akwai inda za a ciri kuɗin, ba Najeriya ce za ta bayar ba.
Ai ka san har kamfanin ya fara ma tunanin yadda za a ƙwace kadarorin Najeriya.
To ai asarar dala biliyan 9. Ai an cuci ɗan talaka da yake cikin ƙasar nan. Saboda haka gaskiya da buƙatar gwamnati ta dinga kallon wanda za su wakilce ta sanda za a yi irin wannan yarjejeniyar. Yanzu wani da na yi hira da shi mako da ya gabata yake gaya min abin da ya haifar da badakalar sha'anin wuta da ake ta fama da ita, yarjejeniyoyi ne kashi-kashi. Wannan sun ba an yarjejeniya da su za su ba da shawara, wannan su za su samar da kaza. Abin ya cakuɗe, an rasa ya za a yi. Shine fa da abin da ya durkusar da harkar hatta Mambila, irin abubuwan da suka durkusar da ita ke. Saboda haka gaskiya da buƙatar gwamnati ta dinga jin kan na ƙasa sanda za a yarjejeniya, ta kalli buƙatar talaka ba buƙatun wanda su za su yarjejeniyar ba.
Ka san kusan ma zan iya cewa haka ya tuno min da wani labari da na ji Shafa ta karanta ɗazun a cikin labaran cewa kusan kuɗaɗen nan da
Labarin da zan karanto ma kenan na kuɗaɗen da wato kuɗaɗen da ake fitarwa zuwa ƙasashen waje na almundahana da wasu ke yi ya doshi naira tiriliyan 103 a shekaru 15.
To ka duba ka ga wannan, kaga wannan yana da alaƙa da irin waɗannan abubuwan. Yanzu idan ka tsaya ka duba a rahoton, ai an nuna cewa mafi yawancin inda ake satar wannan kuɗaɗen wuri ne da ya shafi ayyukan man fetur da iskar gas. Kuma ƙasashen duniya, su manyan ƙasashen duniya da ke ƙasashen waje, su suke ba da goyon baya ana satar wannan kuɗaɗen.
Ana kai musu.
Yanzu ina ga a rahoton an ce kaga ƙasar Amurka da ƙasar Spain da ƙasar Faransa, ina ga da ko Birtaniya ne.
Manya
manyan waɗannan ƙasashen, ƙwarai da gaske an fi fitar da kuɗaɗen Najeriya zuwa waɗannan kuɗaɗen fiye da kowace irin ƙasashe.
Wanda kuma in ka duba waɗannan, in ka duba wancan ɓangaren, sai ka ga su sun ci gaba. Sun ci gaba, suna abubuwan su, ba su da wata matsala. To ai wannan sai ma ai tunanin kuɗaɗen namu shi ma yana can suna abubuwan su da shi.
Su ne mana.
Yanzu kaga ka bar aka ce a cikin kaso 100 na wannan kuɗin, sama da tiriliyan 100 a cikin shekara 15, kaso 76 an sace shi ne an kai shi ƙasashe Amurka da Spain da Faransa da Jamus da Japan. Wanda kuma dole sai da haɗin kan waɗancan Ka gani an kafa kwamiti tsakanin Bankin Duniya da bankunan Najeriya, irin babban banki na ƙasashen Afirka da sauransu, domin a duka tattare abin.
waɗancan ƙasashen.
Amma maimakon abin ya duka yin ƙasa, amma rahoton ya nuna abin sama ya dinga tun daga 2004 har 2018 fitar da irin wannan kuɗaɗen ake, wanda kuma kaga ta hanyar kwangila, ta hanyar sata,
ta irin wannan yarjejeniyoyi, a alkawari a zare a can a ajiye muku duk a irin yanzu.
Kuma abin haushin ma, Kabara, abin takaici, wai ba za a ajiye kuɗin a nan gida Najeriya ba, sai dai a fita da su.
Yanzu tsohon prime minister Burtaniya da ne magana ɗazu, Tony Blair, yana da wata gidauniya da yake ba da agaji da ita, amma mafi yawa ta fi yin bincike ta fitar da sakamako yadda za a miƙa ƙasashe su ɗauki mataki. A shekara ta 2016, ka san a wannan tsukun ne tattalin arzikin duniya, musamman a nahiyar Afirka da munan Najeriya, ya yi tsiri, ya yi daraja shekara ta 2016. Wannan foundation, wannan ita gidauniyar ta shi Tony Blair, a wani jawabi da shi kansa ya gabatar a wani taron ƙara juna ilimi da ya yi, yake cewa a wannan shekarar abin da aka fitar Na zagon ƙasa da rashawa da cin hanci daga Najeriya aka kai shi ƙasashen ƙetare, ya ce musamman ita Birtaniyar aka ajiye. Idan da za a cire shi ko za a sace shi a ɗaya daga cikin ƙasashen tarayyar Turai, ya ce wannan ƙasar sai tattalin arzikinta ya girgiza. Ka fa duba ƙarfin arziki irin na tarayyar Turai.
Na tarayyar Turai, ƙwarai.
To a cire wannan abin da aka ciro kawai daga Najeriya ita kaɗai, a ce a wata ƙasa a tarayyar Turai aka, to wannan ƙasar sai ta tsuguna.
Ai ka bara ka kalli yawan wannan kuɗaɗen da ake maganar sace su ake. Ka duba yawan kuɗi, ka duba alƙalman da gwamnatin tarayya take fafutukar taranto. Ka kwatanta ka gani. Gaba ɗaya bajet ɗin Najeriya nawa ne?
To sai kuwa.
Ko har yanzu ba a yi bajet ɗin da ya kai tiriliyan 10 ba.
Har yanzu.
To amma ana magana a shekara 15 an saci tiriliyan sama da 103. Wanda kuma gaba ɗaya inda kuɗin nan zai dawo, magana inda ba a sace shi ba ma.
Sosai kuwa.
To magana ake yi ta an daɗe da wuce wasu matsaloli.
Sosai kuwa.
Saboda haka in dai ƙasashen duniya ba za su daina ba da goyon baya ba, Haka ta faru, ba za kuma a daina wannan satar.
haka ta faru. Ba za a daina ba wallahi.
Zai wahala a daina, tunda kaga satar ba wai ta hanyar kuɗaɗe, akwai fa inda ake satar ɗanyen mai. Wanda ɗanyen man nan su suke siya.
Sosai kuwa.
Mu ba mu san me ma za mu yi da shi ba.
Sosai kuwa.
Nan ake fasa bututu. Ka duba kamfanin NNPC, magana da na nawa yake kashewa na gyaran bututu kawai, wanda hakan ya sa yanzu ba yadda za a yi kamfani gwamnatin Najeriya ta iya riƙe refinery.
Sosai kuwa.
In ma ta yi, inda ake bututun da ake koro ɗanyen man da zai zo ya shiga refinery ana fasa shi.
Sosai kuwa.
Kuma fasashin nan ba daina ake ba.
Wani wajen ma kamar abin da ya faru a birnin Lagos makonni da suka gabata na fashewar iskar gas da abin da ya faru, ko in ce 'yan watanni da suka gabata, wajen kuma ma ya zama alƙaryar mutane saboda cunkoson mutane kan bututun ne, amma ya zama alƙaryar mutane. Saboda haka ko cewa aka yanzu za a yi refinery, to sai dai a yi sabuwa, a canja waɗannan bututun nata da suka sha gyara, wasu suka mutu. To ina kuɗin?
Gaskiya.
An kwashe an fita da su.
Bari mu duba wannan labari a gurguje domin makarantu sakonnin masu sauraro. Majalisar Dokoki wato za su sake gabatar da kudirin albarkatun ruwa bayan janye kudirin da suka yi ajiya sakamakon cece kuce da wasu mambobi suka yi akan kudirin, inda suka ce an karya wato wasu dokoki yayin ƙoƙarin mayar da kudirin doka. A gurguje.
To, wato wannan kudirin dokan, gaskiya magana, an yi mishi wani kallo daban ne gaskiya, musamman daga ɓangarorin inda suka fi da samun ruwa. Doka ce aka kawo kabara wadda za a kawo tsari da gyara a cikin harkokin yadda ake amfani da ruwa a ƙasar nan. To amma sai ya kasance wasu wanda su suna ganin suna amfana da ruwan ba tare da suna biyan haraji ba, suna samun kuɗaɗe, suna gudanar da businesses ɗinsu, kasuwancinsu tare da ƙasashen duniya, wasu suna yin shi, sai suke ganin cewa ai abin ne kusan zai takura musu. Zaka ji jin ana kalamai tun kusan sati 2 da ya wuce kan cewa abu ne wanda ruwansu ne, wanda Allah ne ya riga ya ba su, amma ana nema a ƙwace musu. Zaka ji daga kudancin Najeriya ana magana wai filayensu ne na jikin kogi ana so a ƙwace a bawa Fulani su yi noma. So irin wannan gaskiya dama akwai abin da tura suke cewa nostalgia.
Sosai kuwa.
Tuntuni dama akwai abin kana da shi a zuciyarka, ka daɗe da
Sosai kuwa. Kafa kake nema ka bayyana shi.
Yawwa. To gaskiya ba tsari ba ne mai kyau. Abin da farin a majalisa jiya, wanda majalisar ta ce ba a bi ka'ida ba ne shi ya sanya, amma za a sake dawo da shi. Za ka ga ai kalaman wasu 'yan majalisar suna ta nuna cewa ai da zaran wannan kudurin doka ya zo za mu kashe shi, dole ba za ma mu yadda da shi
Ba za a bari ba.
Gaskiya duk inda aka ci gaba, duk inda aka ci gaba akwai dokoki, kuma duk inda abin da zai zo ya amfani talaka dole a tsaya tsayi daka a yi shi. Mafi yawanci a cikin doka, duk da ban karanta ƙudurin dokar ba, a na ga akwai tanade-tanade masu kyau Kwarai da gaske, wanda kuma kamar yadda ministan ya fito ya faɗa, wanda za su ba da kariya da kuma yanayin yadda za a duka sama hatta irin wannan gurɓacewar yanayi din.
Da aka yi.
Illa iyaka ne a nawa ganin yana da kyau maimakon 'yan majalisa su dage a duka watsi da shi, ya kamata su kalli abin, kar gwamnati ta fake da cewa kawai doka ce kuma ta duka samun kuɗi kawai. A tunkari manyan kalubalen da muke fuskanta a yanzu, musamman a ƙarni na 21. Kaga harkar ɗumama yanayin nan ya kamata a sanya mata ido sosai, a tunkare ta, musamman a harkar dokoki. Yadda muke watsi da yanayin da muke gudanar da rayuwa, abin gaskiya Yana da matukan matsala.
Ya Bala Kabara, a minti 1.
To, ni jan hankali zan yi ga jam'iyyu, ya kamata su dinga lura suna fitarwa da al'umma, tunda da yanzu ba al'umma ne suke zaɓen ɗan takara ba, jam'iyya ce kawai za ta yi, za ka ji rikicin kawai na shugabannin jam'iyya ne, waye nasa zai wuce.
Har shugabannin ma.
Yawa, to su samarwa da al'umma 'yan takarar da za su Ba talaka ne yake ba, kawai manyan shugabanni, wane ne zai ta fafutuka sai nasa, in dai an ce kai ne ka ci firamare a jam'iyya, to kawai ya san kai za ka ci
Wato zaɓen da ya tashi daga kan talakawa
To Kabara, an kama wannan da wannan wanda kai ka san duk wanda ka zaɓa akwai matsala. An ce kuma dole cikin su
Dole cikin ba wani zaɓi. Saboda haka su dinga fitar da wanda za su je su wakilce mu, su dan su tsare alfarman mu, su ɗauka din Najeriya a haɗe miki. Ita ce wannan rashin wannan ne yasa zaka ji kamar yadda ka faɗa, ɗan majalisa yanzu yana kawai ni in ba ruwansa da kyan doka ko alherinta, in ta zo zai kashe ta don ba ta yi daidai da bukatun kabilarsa ba ko yankinsa. Ba ruwansa da ɗan uwansa da yake arewa ko kudu, a'a, shi nasa yankin kawai yake kallo. Wannan ne dalilan da yasa Tura suke ganin nan gaba kaɗan Najeriya za ta rarrabe. Ko to in ba a yi maganin irin wannan ba, to fa za ta rabin gaskiya.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu waiwayi sakonnin masu sauraro. Wannan ce salam, fatan alkhairi a gare ku gwarazan kanin jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi. Labarin da ya ji hankali na shine inda ambaliyar ruwa ya kashe mutum 40 a Jigawa. Sharhi na anan shine Allah ya ji kansu, daga Salim Ahmad. Wannan ya ce amincin Allah ya tabbata gare ku zakaran gwajin dafi, sunana Musa Hashim Kallamu Gezawa. Wato labarin janye karin kuɗin wutan lantarki na sati 2 da aka yi, to fatan dai Allah ya sa hakan ya zama maslaha. Fatan alkhairi gare ku, muna tare da ku daga nan shagon na Dabo Tela sararin Gizawa. Wani ce salamu alaikum dakarun kanin jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi, duk labaran ku sun ji hankali na, musamman yadda shugaba Buhari zai gudanar da kasafin kuɗi. Fatan mu Allah ya amfanar da mu alkhairin abin da za mu wato za a gabatar. To mai saƙon dai Mariya. Wannan ya ce assalamu alaikum dakarun tsage gaskiya, sunana Precious Namsi. Hakika duk labaran ku sun ji hankali na, fatan mu ko da yaushe Allah ya shige mana gaba duk a al'amuran mu. To amin amin. Wannan ce assalamu alaikum, barkan ku da safiya, Allah ya sa wannan sabon tsarin tsangayu ya zama alkhairi ga al'ummar Kano, daga Basiru Abdullahi Shingirano. Wannan ya ce assalamu alaikum a jaruman kanin jaridu, abin da ya ji hankali na maganar janye karin kuɗin wutan lantarki da aka ƙara kuɗin, mu ba ma samun wutan ma, Allah ya kawo mana ɗauki, sako daga Ali Musa Jigirya. Wani ce salam Shafa'atu ambasada da Kabara, suna na Buhari Kano daga unguwar Tisha ma, dukan labaran kusan ji hankali na, da fatan za a tashi lafiya. To sai wannan ya ce assalamu anti Shafa'atu da masu fashin baki Ismail Ahmad da ya Bala Kabara, labaran duk sun ji hankali na matuƙa, sako daga Nana Abba Abubakar kawo Aminan Juna. To Nana, muna godiya. Wannan ya ce salam Shafa'atu Said Karaye da Yaya Bala Kabara, labaran ku sun ji hankali na, Allah ya kawo mana ɗauki, daga Ado Akilo Gaya. To sai wannan ya ce salam, fatan alkhairi, shirye-shiryen ku suna burge ni, sako daga Mubarak Ladi na Hawa'u Sabuwa, ku tashi lafiya. To sai wannan sako ya ce salam, wato sunana Imrana Muhammad da Sani Ja'in, ni ma hakan ya taɓa faruwa da ni, na yi goyo a babur aka kama ni, muna tsaye sai ga wasu 'yan karota su ma sun yi goyo suka wuce, ba a ce musu komai ba. Ni ma na ce dole a ban babur, a ƙarshe dai suka sake ni, ban biya tara ba. To kaji akan na wato tsokaci da ga abin da suke faɗi. Wani ce salam a jaruman kanin jaridu, fatan alkhairi, sunana Anas Gogel, muna tare da ku wato mita 94.7 a kowane lokaci. Labarin ambaliyar ruwa ya ji hankali na a Jigawa, sako daga ɗan Gogel Anas. To shi kuma nasa sharhin kenan. Wani ce salam, da fatan kuna lafiya yan uwanmu na jihar Jigawa, Allah ya ji kanku, wato Allah ya ji kansu ya yi mana ƙarshe mai kyau, suna na Shamsu Injiniya Sauna Gawo. To Allah ya sa na faɗi sunan daidai. Wani ce salam, da fatan kun shigo lafiya, to Allah ya mai da ku gida lafiya, daga Aisha da ke unguwar wato Madabo kenan. To wannan kuma ya ce salama Anti Shafa'atu Kabara ambasada, barkanku da asuba, Allah ya taimaki gidan rediyon Garanti, Allah ya albarkaci zuri'ar mu baki ɗaya, amin. Kamar yadda kuka fara wannan shiri lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya. Ina muku fatan alkhairi, sako daga Nasiru Shehi Dorayi sarkin yaƙi. Wato to ban dai gane na ƙarshen ba, amma dai addu'a ya gare mu, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To wannan ce salama A Hajiya Shafa'atu da Ismail Ahmad da Yaya Bala Kabara, gaskiya ne duk labaran kusan ji hankali na. Ina fatan mu anan shine Allah ya kyauta. Wato Malam Umar, ƙaramar hukumar Kibiya, shine turo da wannan saƙo. Bari mu duba kaɗan daga cikin sakonnin mu na WhatsApp kenan da masu sauraro suka turo. Wani ya ce, "Assalamu alaikum a kanin jaridu, ni sunana Rabilu Abdulhamidu Kwarna layin Nasidi. Labarin da ya ji hankali na shine kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa na ɗaga likafar makarantun Islamiyu. Sharhi na nan shine Allah ya tabbatar da wannan abu." Wannan ce, "Salam, sunana Musbahu Bargo Inusawa. Duk labaran kusan ji hankali na, musamman batun da ya ce ambaliyar ruwa ya hallaka mutane kusan 40 a jihar Jigawa. Sharhi na anan shine Allah Ubangiji ya jika musulmi, amin." Wannan ce, "Salam kanin jaridu, fatan alkhairi, labaran kusan yi daɗi, Allah ya ƙara basira. Sako daga Umar Aliyu N Audu daga ƙaramar hukumar Gaya." Wannan ce, "Sunana Nasiru Takwaindo, wato Ciranci layin mai gari, ina tare da ku kuma ina muku fatan alkhairi." Wannan ce, "Assalamu alaikum Shafa'atu Ismail Ahmad a Kabara, ina muku fatan alkhairi. Labarin gwamnatin tarayya da za ta sake gabatar da kasafin wato kuɗi kenan shi ya ji hankali na. Allah ya sa kasafin al'ummar ƙasa za su gani a ƙasa, ba a yi rubutu ba." To wannan ce, "Salam jaruman kanin jaridu." To da fatan ne za a gafarce ni. Wannan ce, "Salam jaruman kanin jaridu, sharhi na wato fatan alkhairi, Allah ya kara basira." Daga Umar Wadata. Wannan ce, "Salam, labaran kusan ji hankali na, ina yi wa jaruman kanin jaridu fatan alkhairi. Sako daga Shamsu Yusuf, wato Larabar Gadan Sarki da ke ƙaramar hukumar Warawa." Wannan ce, "Assalamu alaikum, labaran ku wato labaran ku sun ji hankali na akan yadda aka," to ban dai fahimci labar saƙon nasa ba. Sai wani ya ce, "Assalamu alaikum, mai sunana Alkasim Isa Sajirano. Hajiya Shafa'atu amarya, mu ne miki barka da dawowa. Wato dukkanin labaran kusan ji hankali na, musamman labarin yadda gwamnatin jihar Kano ta naɗa kwamiti wanda za su inganta makarantun tsangayu da islamiyu. To ina godiya wato Alkasim Isa Sajirano. Ina ga iyakacin sakonnin da zamu iya karantowa kenan duba da yanayi na lokaci. To a madadin waɗanda muka gabatar da shirin tare, wato a Yayi Bala Kabara, ai sallama da masu sauraro.
Masaurare, mu zama lafiya.
Da kuma Ambassador Ismail Ahmad, ai sallama da masu sauraro.
To jama'a, Alabama alheri.
Mai sauraro, a madadin na jagoran shirin Musa Tijjani Ahmad, sai injiniya Gidadu Sidi Mustapha Karaye da ke sanya ido na ganin shirin ya zo gare ku cikin na wato daidai kenan. Hamis Musa Sidi shine sada mu da tu. Barkanki da dawowa cikin wannan zaure, da fatan kin dawo lafiya, fatan alkhairi in a jihar Jigawa.